Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Za mu tashi a kashi na 28. Ɗakin ya ɗauki shiru, shi yana duban agogo, Fatima a ransa, ita kuma ta rasa ta inda ta ɗebo ƙorafin da ta danƙaro. Mai hali ai baya fasa halinsa. Sai da ta kai ya fara hammar ƙarya sannan ta muskuta ta ce, "Abu Turab, na ce ka sallame ni in baka filin gidanka kaki. Yanzu fi sabilillahi wannan wulaƙancin da janyo rainin da me ya kama? Jiya girki na ne ka ɗauki amaryarka kumfuci, yau girki na ne ka dawo ka nemi Hindatu. Duk waɗannan ba su isa laifin da zan yi ƙorafi ba, ko ba su isa abin da zan janye yanke ƙauna da kasancewa ta matar aure a gidan nan ba?" Kai tsaye cikin tura haushi ya amsa mata, "Sun isa mana. Shi yasa ai da kika nuna kin gaji tafiya zaki yi na goya miki baya. Ni baƙon sauƙi ne, ba na matsa wa mutum abin da bai yi niyya ba. Wannan shine, ba kuma na son dogon surutu. Idan kuma ɗakin kike so in fita in bar miki, duk babu matsala, sai in fita in bar miki." Bai ma jira cewar ta ba ya miƙe ya fice daga falon, kai tsaye kuma ya doshi ɗakin Fatima. Babu ita a falo, don haka ya doshi ɗakin kwana. Tana kwance kan gado, ta rufe rabin jikinta da bargo, rigingine tana kallon sama, idanta a bushe babu alamun shirin bacci. Shigarsa ya sa ta juyo ta kalle shi, fuskar ta babu yabo babu fallasa, amma a zahiri dai ɓoyewa ta yi. Cike take da fargabar abin da zai faru tsakaninsu idan ya tsinci labarin zuwan Alhaji cikin gidansa. Maganin fuskarsa a sake, sai da ta sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta ci gaba da kallonsa saroro. Yana ta faman bin ɗakin da kallo, amma a ɓoye zaren da zai jata yake nemowa. Rashin samowar ya sa shi bugewa da kiran sunanta a tausashe. "Fadima." Ba ta da niyyar amsawa, amma ta yunkura ta tashi zaune. Janyo hularta ta saka. Ya ɗauko stool ya ajiye a gabanta ya zauna yana ƙare mata kallo. Ita kuma duk ta ɗaura fuska don tsabar samun gari. Ya kamo hannunta ya riƙe cikin nasa ya lalubo idonta suka kalli juna. "Fadima, yaya jikin?" Ta kawar da kai tana ‘yan numfarfashi wanda ke nuna fushi da ɓacin rai. Ta motsa bakinta amma harshenta ya kasa furuci. Sai kawai ta zuba wa hannayensu da ke harɗa ido. Zuciyarta na sauke mata duk wata ɗaukaka da take ji a cikin ranta. Kowa ya juya mata baya, mataki kuma ya gagare ta ɗauka. Abdullahi da take rainawa ya zame mata ƙadangaren bakin tulu. Ya katse tunaninta da cewa, "Wai me ya faru? Naga duk jikinki a sanyaye. Hala jikin ne?" Ta ɗigo ido ƙwalƙwal ta dube shi. "Shekaran jiya ma na wanke kafa na je ɗakinka a kansa." Ya yi kasake alamar tunani sannan ya girgiza kai a natse ya ce, "Na manta, Allah ya sa dai ba ɓata miki rainai ba." Ta zara hannunta daga nasa cikin cije leɓe ta fara janye jiki. "Shikenan, sai ka tashi ka bani guri, idan ka tuno sai ka dawo." Ya tare ta yana dawo da ita a tausashe ya ce, "Wallahi da gaske na manta. Mantuwar tawa kuma tana da dalilai na wasu ruɗani da na samu kaina a ciki. Ki tuna min, zan karɓi laifin in bayar da haƙuri." Ta rintsa ido ta buɗe ta ce, "Idan akwai abin da ke mugun ɓata min rai, bai wuce a rataye ni ba. In ma laifi na yi, ai bai kamata ka ɗauke ƙafarka ba, sai ka zo ka tuhume ni kawai. Amma kai na ga baka da makami da ya wuce na ka nuna wa matanka cewa zaman dole kake yi da ni." Ya yi murmushin da ke nuna rashin damuwar ƙorafinta da muhimmanci yana cewa, "Haba, na fa faɗa miki akwai abubuwan da ke damuna suke kuma hana ni sukuni, amma raina ya yarda duk abin da zan yi gare ki baya haɗa nasaba da niyya ko tanadin cin fuska. Ni da nake so gidana ya zama miki aljannar duniya Fatima, yaushe zan yarda a ƙirƙiri abin da zai cushe ranki da ni? Amma ki yi haƙuri da abin da ya faru, ba zan kuma ba." Ta yi shiru tana ci gaba da kallon hannunsa a tare. Ita kanta ba za ta iya tantance abin da ya damu zuciyarta yanzu ba, amma dai sam ba ta jin daɗin zuciyar. "Yaya jikin naki?" Ya kuma tambaya a natse. Ta motsa baki a yangace ta ce, "Da sauƙi." Ya ci gaba da kallonta kafin ya sauke numfashi ya ce, "Magungunan da kike sha sun ƙare ne?" Nan ma ta kasa amsawa saboda takaicin fafalolan da likita ya yi mata akan maganin. A gara ma tun farko ya sanar da ita cewa ba zai zubar mata da cikin ba, in bata nemi wani mai zubar mata ba akalla ta shirya zama da cikin, kar ta yi dakon banza ya zo ya bare a lokacin da ya gama nuna. Bai damu da shirinta ba, ya saki hannunta ya isa durowa da take ajiye magunguna ya ɗebo ragowar. Zuciyarsa duk ta cakuɗe da tunanin hanyar da zai bi ya mayar da ita wajen likita a gobe, saboda sati ɗaya baya ta koma asibiti. Ya san ba za ta bi shi su je asibiti ba, kuma ba zai yi gangancin barinta ba. Ƙila idan ya sa ya kafa ya fita, ita ma ta sa kafa ta fita. Wataƙila abin da ba a so ya faru in ta tadda likita. Ya dawo da magungunan ya same ta. "Ina fatan kin ci abinci." A kiyane ta ce, "Ai ka kawo min abin da zan ci ɗin." Ya janye mata bargon kafarta ya ɗago ta yana dariya. "Wai da gaske baki ci komai ba? Kin san kuma kina da matsala ko? In zaki amince min ma gobe ya kai kyautu mu je asibiti." Nan da nan ta gintsa fuska, "Ni babu inda zani." Ya yi sukuri yana kallonta, musamman cikinta.
Har sai da ya ja baya yana ƙare mata kallo kafin ya dubi tsakiyar idonta ya ce, "Asibitin da zamu je shi ma likitan ya iya zubar da ciki. Idan baki gamsu ya duba ki don ɗorewar lafiyarki da ta abin da ke cikin ki ba, sai ki nemi ya cire miki cikin. Duk babu matsala a gurina. Ba sai kin haifa min 'ya'ya zan ci gaba da riƙe auren ki ba, Fatima. In kai ki a zubar miki da ciki da kaina ya fi ki buƙawarki da ba za ta iya ɓoye sirrinki ba. Ni kuwa zan ɓoye don na saka kaina zama da ke." Ya wuce kai tsaye cikin nutsuwa ya fice daga ɗakin, ya barta da kallonsa galala. Wani irin tashin hankali na yi mata kururuwa a ƙwaƙwalwa. Maganar cikin nan ita ce mafi girman abin da ya fito yake son tilasta mata zama da Abdullahi. Abin da kuma zai zame mata kaico ne shine zama da shi ɗin a gabar da ya gama kwashe damarta har yake neman mayar da ita ba komai ba. Washe garin ranar bai yi niyyar zuwa gurin aiki ba gudun kar ya fita da sa kafa ta fita. Amma da ya nemi dama a ofis sai aka ƙi lamunce masa. Dole ya tuna mata baya domin buɗe ƙofar kashedi, wato zuwa ɗakinta yi mata aikace-aikace da girkin karin kumallo, tanadin ruwan wanka, ya sa ta yi wanka ta kuma karya kumallo a gabansa, ya haɗa kayan wankinta zai fita da su. Sannan ya dube ta ya ce, "Kina tuna da dokar da na kafa miki ta hana ki fita ko? Har na faɗa miki waccar fitar taki ta ƙarshe kwalbar haƙuri na ta fashe. To har yau ban samu wata ba, bari in fara sabon zubi. Idan kika kuskura kika fita, duk abin da ya biyo baya kar ki yi kuka da ni." Ta dire tambulan ɗin da ta gama shan magani, ta yi wani mugun ɗaura gira. "Menene ƙarshen abin da za ka yi idan na fita? Ka faɗa min, idan ya yi min kaɗan faɗa maka ka ƙara. Don kullum kalma ɗaya nake ji a bakinka, ita ce zan yi kuka da kai. Haba, na gaji, ka ji ko? Ni ma tawa kwalbar haƙurin ta ƙare, ban ga zan iya wannan irin riƙon ƙauyen da kake min ba. Ko ni na zaɓe ka zan iya barin ka, bare yaudara ta kai ka kafa min kwaɗo. Zan iya ganin damar na zauna in kuma ƙin bin dokokinka, babu yadda za ka yi da ni. Ƙarƙari ka ɗau mataki kowane iri ne ka ɗauka, ina maraba da shi. Sai kawai ya saki baki yana kallon ta. Ta ba shi mamaki matuƙa gaya. Rabon da ya ga irin wannan tsiwar a idanta idan bai manta ba tun kafin aurensu. Yanzu da ta yi ya tabbatar wata kwaɓarsa ce ta shirya yin ruwa. In ya canka daidai, tsauri matakin da yake ɗauka a kanta ya fara, shi yasa take son nuna halin dangin gwanda. Akwai buƙatar ya canza taku kenan. Wannan ne yasa bai ji zafin abin da ta yi ɗin sosai ba. Ya yi mata duban tsaf sannan ya ce, "Haka kika ce? Shikenan, tunda waiwai kike ji, ina baki shawarar yau ki sa kafa ki fita. In ya so sai kawai ki ga abin da zan yi ɗin." Ta yi baya ta kwanta a kujera tare da jan wani ƙaton tsaki. Ransa ya sosu matuƙa, ya kuma jima yana kallon ta cike da takaici. Amma sai ya samu kansa da tausasa murya ya ce, "Yau ni kike yi wa tsaki, Fatima?" Ta yi turus, idanuwanta cike da nadama. Ta ɗago tana kallon sa. Ita ma ranta bai yi daɗi ba da tsakin da ta yi. Sai dai ya fito ne ba tare da ta shirya masa ba. Ta yi nadama a zuci, amma harshenta ba zai iya furta masa a inda ya kamata ba, wato ban haƙuri. Saboda haka suka gaji da kallon juna. Shi ya rausa ya kai ba tare da ya ce komai ba ya fice. Tana ji tana gani ta haƙura da fitar. Ko banza tana tsoron hukuncin da bai furta ba, wanda take danganta shi da kunnen kawu. A cikin halin da take ciki na buƙatar farfaɗo da darajarta a wajen kawu, darajar laifin da bai kai wannan ba ya zuba ya zuba. Sun ci gaba da wannan takun sakar, haɗuwarsu babu daɗi sosai, wanda ba wani abu ne ya janyo hakan ba sai ita da ta raina yadda yake tarairayar ta a yanzu. Ya dage akan wannan step ɗin da ya hau. Yana ji a ransa aski ne ya zo gaban goshi. Ya kamata a bar Fatima ta san zaƙi da maɗaci a matsayinta na mai bi ba wadda ake bi ba. Idan zaman su na baya yana da uzuri a ciki, ta tabbatar uzurin dab yake da ƙarewa. In kuma ya ƙare ba a samar da kafar toshewa ba, to zai iya rusa doguwar tafiyar da aka shawo. Ma'anar shine idan bai bar Fatima ta tsaya da kafarta ba a lokacin da watanta ce da haƙƙinsa, bata iya hasala komai a cikin gidanta sai an yi mata. Ba a faɗa mata magana wadda ranta ba zai so ba, ba ta nema ta rasa da sauransu. To lallai akwai matsala. Duk da ya san matakin da yake ɗauka yana komar da soyayyarsa baya a zuciyarta, amma yana ganin gara hakan akan ya zaɓi wanda wata rana zai sa gaba da yau soyayyar ta tankwaɓe. Kuwa wannan ne in ta ilmantu sai ta ɓoye satifiket a akwati, ran da duk aikinsa ya zo ta ɗauko ta karkaɗe. Irin wannan matakin ya ɗauka akan Sadiya kuma wanda ya fi shi tsauri, don ya lura da kyau kan Sadiya ya fi na Fatima hayaƙi. Duk sinadarin da za a sa shi don hana shi hayaƙin, to ya kamata a zuba mai zafi. Tun daga ranar da suka yi rigimar nan ya fita hanyarta, ya yi wa ɗakin ta yaji, in ta zo nasa ya ɗaura fuska. Ƙarƙari idan akwai buƙatun ci da masurufi ya yi mata waya murya a cushe ci ta zo ɗakinsa ta karɓa. Wani lokacin ta zo, wani lokacin ta yi zuciya ta ki zuwa. A 'yan wannan kwanakin Sadiya ta yi laƙwas, duk ta fige ta rame, daga zaman ɗaki sai kuka.
Su kansu mutan gidan sun samu lafiya, har ma suke mamaki Sadiyan ce ta zama haka, musamman Hindatu da shi kansa Abdullahi. To dole ne ya yi mamaki, ita da kullum bata da kwanjin da ya wuce burin a sake ta, amma an bata damar tafiyar ta liƙe, lallai dama dama wargi wuri yake samu. Ranar da Fatima za ta fita girki da safe, yana ta shirin fita aiki, Fatima na ta faman kumbure-kumbure. Ya lura da ita amma sai ya share ta. Da ya ci gaba da satar kallonta, ya lura da yatsinar da take ne, ya fahimci kamar bata da lafiya, don haka ya dan ɗora mata ido. Lafiyar ki kuwa? Ta fanshe gizagon da take yi da galla masa harara. Ya kamata in tambaye ka matsayin gidan nan a wajena. Idan kurkuku ne, me zai hana ka siyo karfuna ka kafa wa kofofin nan? Ya yi dariya, ya ci gaba da saka safarsa, ya dinga girgiza kai, sannan ya dube ta ya ce, ina tsammanin na taɓa sanar da ke ba a ɗaura masoyi ko? Illa iyaka idan ya fiye rigima sai a yi masa sakin talala. Ta shaƙi hanci kamar za ta zub da hawaye ta ce, ina tsammanin ba da baki kawai ka kafe ni a gidan nan ba Abdul, wataƙila wani siddabarin kai min. Na rantse da Allah na gaji, aurenka ne dai bai amfane ni da komai ba sai ma tarin kuma bayan da ya jaza min. Ba kuɗi, babu yan uwa, sai in shafa sati ban ga wani nawa ba, ni kuma ka toshe min hanyar fita. Kawai ka gane da farin jini na ka goga min baƙin jini. Har yanzu dariya yake yana kallon ta ya ce, baki yi ƙarya ba. Ba da baki kawai na kafe ki ba, na faɗa wa Allah ya tsare min ki, ya kuma amshi roƙona. Ta katse shi saboda tsabar kuncin da zuciyar take mata. Ka san akwai hisabi tsakanin mata da mijin da ke tilasta mata zama da shi ba tare da san ranta ba? Yayi kasake yana kallonta, sai ya tuno abin da zai sa ya kashe bakinta yanzu. Ya ce, ai shari'a saɓanin tunani ce, kuma yanzu tsakani da Allah baki ji kunyar cewa aure na bai amfane ki da komai ba? Ki shekara 33 a duniya babu ɗan kai, Allah ya baki a gidana amma ki juyar da wannan karamcin? Shikenan, in ke baki ga abin arzikin ba, in kika haihu duniya za ta gani. Ta tura baki ta zakuro ɗan kwali goshi sannan ta juya masa ƙeya. Sai dai kamar yadda ya yi zato bata iya tankawa ba. Ya miƙe cikin dariya ya fisge ɗan kwalin nata yana cewa, yau da daren nan dama a ce tare miki. Na fara gundura da wannan zama doya da manjan namu ni ma Fadima. Ya kamata in yi wani abu. Ke ma ya kamata ki daure ki saurare ni. In kika kwantar da hankalinki ko ba kya so na, akwai fatan in kika haihu ki san mani wani abu daga soyayyar bebinmu, duk da na san baki yi farin ciki da zuwansa duniya ko da zuwanta duniya ba. Kawai sai ta tashi za ta bar masa ɗakin, ya yi saurin riƙo hannunta ya juyo da ita. Da murya ƙasa ƙasa ya ce, ki min wata alfarma guda ɗaya Fadima. Idan kin kasa buɗe min wata ƙofar so a zuciyarki, dan Allah ki ji kaina ki buɗe wa ɗana ko ‘'yata da ke cikinki. Ba su da wani gata sai ni da ke da Ubangiji ya san mana jin kansu. Ke kuma kin fi ni kusanci da su. Saboda haka ko me za su zama hotonki ne. Ki min wannan alfarmar ko bayan raina. Kar na tashi a tutar maho cikin ƙaunar da ya miki, kin ji? Yanzu duk jikinta ya yi sanyi, da alama maganganunsa sun samu matsuguni a zuciyarta, kuma ko ba su yi tasiri a yanzu ba, akwai alamun za su yi a gaba. Ganin hakan ya sa ya ƙara tausasa murya yana ƙara shishige mata, ya ce, kin ji Fadima? Ta yi kus ko motsi ta kasa, hakan ya ba shi damar juya ta yadda ya so, har dan kansa ya cika ta yana mata sallama a sanyaye. Da yammaci yana shigowa layinsu, motar Alhaji na fita daga layin, da Alhaji kwance a gidan baya, direban sa na ja. Wata muguwar tsarguwa da kiɗima ta sa masa numfarfashi, ya ƙarasa cikin gidansa cikin zaƙuwa da ci da zuci, kuma kai tsaye ya shiga ƙwanƙwasa wa Hindatu ƙofa. Sadiya ta dinga leƙensa cike da wani mugun takaici, yadda take ji zuciyarta kamar ana babbakawa. Ta tabbatar in bata babbake ba, to tana gab da ziga ta ta babbaka Abdullahi da matan da yake kai wa darare da ranakunta. Hindatu ta zo ta buɗe ƙofar ta ture ta ya wuce ciki yana mita. Me ya faru da ranar nan kika garkame ƙofa? Ta biyo shi jikinta na bari tana cewa, wanka zan yi na rufe ƙofar, wani abu ne ya faru yanzu da ya sanya na rufe ƙofar, duk sai na dan tsorata wallahi. A gaggauce ya ce, me ya faru? Ta yi saurin basarwa wanda bata sa ya kasa gane tana ɓoye wani abu ba. Ta ce, babu komai. Ya jima ka sake sannan ya samo abin cewa, mun yi baƙi a gidan nan ne yanzu? Na ci karo da wasu maza suna fita. Ganin yaran fota ya sa ta ga gara ma kawai ta faɗa masa ɗin. Allah ya sani ba gulma ta yi ba. Ta muskuta ta ce, ai su ne suka bani tsoro. Babban mutum ya dinga zarya gidan mace wai da sunan ƙawar matarsa. Abdullahi ya ji kamar ta buga masa buhun siminti, bai fahimci komai a maganar ta ba, kuma bai bari ta dare ba ya katse ta. Subhanallahi, wane ne haka? Wajen wa yake zuwa? Ta dube shi a nitsa ta ce, wajen amarya ya zo, inda ta burge ni ma ita kanta ba ta ƙaunar zuwan nasa. Jarumtar Abdullahi ce kawai ta ɓoye tashin hankalin da yake ciki, kila da sai ya suma a gurin, amma haka ya ci gaba da numfarfashi kafin ya daure ya ce, Dama ya saba zuwa ne? Hindatu ta tattara dukkan ƙarfin halinta gare shi. A nitsa ta ce, "Wannan fa ba wani abin tashin hankali bane. Na faɗa maka ne don ka dakatar da shi. Dan naka ita kanta Fatima ba ta son ziyarar tasa. Ran nan ya zo tare da matarsa. Wallahi kasa zaman ɗakin ta yi. Sai a waje na same ta ta tafka tagumi. Yau kuwa kamar tana da masaniya, rufe ƙofar ta ta yi, yayi bugun duniyar nan take buɗewa. Abin da ya ƙara tsorata ni shine wasu basawa da suka tako masa baya. Sun ba su da kyan gani wallahi, kamar a fim ko a garin arna." Masu sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 28.